Ali Baba, Ali Baba, Ali Baba.
Kin gani? Ba ki da kowa yanzu. Daga ni sai ke muka rage a duniya. Ki yi haƙuri. Kai kuma abin da kawai nake so in gaya ma ɗaya ne. Wannan alkhairin da kake yi, ka ci gaba da yin sa. Domin ni tun da nake a duniya babu wani wanda aka nuna min shi a ce yau an ban kwangilarsa in tsayar da numfashinsa a ce ban tsayar ba. Kai ne na farko da aka fara bani kwangila in tsaye da numfashinsa ya gagare ni tsayarwa saboda irin alkhairin da kake yi. Saboda haka kawai ka ci gaba.
Waye ya baka contract ka kashe wannan?
Wata mata ce tana ikirarin cewa ita da kakwarar 'yar daba ce. A hasali asali mahaifinta shine ɗan daban. Ita ce sanadiyar fitowa na daga gidan yari. Ban mantawa ran da aka kama ni na je gidan yari ne wata 5. Na fitowa za a kai ni kotu, za a yanke min hukunci akan abin da na aikata. Wannan yarinyar ce ta ƙwace ni. Daga nan sai ne mata mubaya'a.
Ali Baba ko? Na san ka gane ni, ka gane face ɗin nan nawa. Idan ma baka gane ni ba yanzu zan gaya maka ko ni wace ce. Ni ce wacce na ziyarce ka muka yi rawa tare da waƙa a tare. Kuma daman tun kafin in zo na san ko kai waye, na san ta'addancinka, na san tsagerancinka. Na gwabza da manya-manyan 'yan daba wanda suka ci uwarka suka taka ka a komai. Kuma na an so ka ne ba don komai ba a wurin waɗancan mutanen sai don kar su kashe ka. Gashi kuma ina da tarihinka kala-kala. A tafin hannuna kake. A shekara ta 1994 da misalin ƙarfe 5:30 na yamma, ka kashe yaron wani sarki ya dawo daga wurin shaƙatawa. Sa'annan ka ja da baya, ka takure, ka buɗa, ka samu yaron limamin unguwanku, ka karsa har lahira, ya yi magana shi ma limamin, ka karshi. A yayin da ƙanwarka mahaifiyarku ta aike ta har ta ɓace. Sannan ka ƙara buɗawa, ka kashe ƙaninka na jini. A daidai wannan lokacin ne har ita tsohuwarka ta samu bugun zuciya har ya karta har can kiyama. Babu abin da na ƙara tunawa sai irin shi ainihin wanda ya sa ka ka aikata hakan mai gidanka ne, kuma a dalilin ya aikata fyaɗe. Sabida haka wannan na cikin hoton nake so ka karsa. Idan ka aikata haka cikin gaggawa daga ₦1 har zuwa miliyan 100 wanda ya sa a yi mishi aikin nan za a baka. Sabida haka idan kunne ya ji, ita ma gangar jiki ta tsira. Sa'an nan ina so ka iya sani, shi mahaifin ɗan nan kafin ya wulla ya bar duniya ya ban mai jami'an tsaro kashi-kashi. Ka kula, you have to be very smart idan ka je. Kuma na sa an ɗauko ka ne daga can wurin jami'an tsaro saboda ka zo ka yi wannan aikin. Zo mu.
Na yi jigila, ne yawo ba dare ba rana, ba safiya, ba bacci, ina neman ya za in ga wannan domin ɗauki rayuwarsa, saboda ba a taɓa bani aiki ban aiwatar ba. Dan idan mutum ya ban aiki ko da ya zo ya ce ya fasa, to sai na aiwatar da aikin da ya bani.
A sanadiyar haka ta bani kwangilar kashe wannan, amma ban san waye wanda ya sa a kashe shi ba. Wannan shine gaskiyar magana.
Ina so in tabbatar maka da cewa wannan da kake ganin shi, sanadiyar shi na zo aiki garin nan. Shi bai sani ba. Na zo garin nan aiki domin in kula da shi, in kare shi. Saboda haka lallai ina so ka binciko wane ne wannan wanda ya baka contract ɗin kashe wannan mutum. Saboda wannan bawan Allah da kake ganin sa shi ne sanadiyar zuwa na garin nan.
Ya kamata ka rinka saisaita batunka. Kai jami'in tsaro ne. Kar ka ce min lallai dole in binciko shi. Ra'ayina ne wannan, tunda har ya taimaki 'yar uwata. Duk abin da yake nema a gurina to zai same shi. Saboda haka abin da nake so in gaya ma, ka kwantar da hankalinka. Babu wani ɗa da uwarsa ta haife sa da zai ce zai zo ya ga bayanka hatta ina raye. Kai kuma daga yau ne maka alƙawarin duk wanda yake da sa hannu ko yake da niyyar zai ga bayan wannan bawan Allah, kowa ina yake sai na binciko ma shi, na gaya maka domin ka ci gaba da aikin da aka baka a kansa. Kar ka damu dan uwa.
Lallai na ji daɗi. Na matuƙar farin ciki.
Amma ka riƙe min kanuwa ta amana.
Insha Allah.
Na gode ofisa.
Na gode Ali Baba.
Bai kamata ka mun godiya ba. Ga wanda za ka gode ma ne. Domin ya taimake ni don wannan ita ce rayuwata. Ba komai.
Za mu yi aiki tare.
Sai mun sake haɗuwa. Wannan bawan Allah ya zama yayanki ko ina nan ko ba na nan. Da godiya mai kima, ina son haka. To ki dariya mana. Akwai haɗuwa. Yar baba kenan.
A Salim, lallai ka ci gaba da kula ta sosai. Ƙara sa.
Kamar na so in san fuskar nan. Ni dai ce ɗin dai da kike tunani. Nan ɗin ma rashin kunya zaki mini. Ni zaki mara? An mare ki. Ke! Kin ci sa'a! Na yi maƙoƙa alƙawarin ba zan taɓa kashe mace ba. Amma next time zan je saboda ke in roƙi oga ya min alfarma. Ko su biyu ne ma na kashe mace ko da ƙwaya ce. Kuma ba kowa ba ce. Ke ce. Kware!
Allah sarki Umma. Yanzu yayi shikenan na rasa Umma kuma baka da wata shaida da zai tabbatar min da ita ko da na hoto ne.
Babu wani shaida da zan iya nuna miki a yau in ce wannan ita ce Ummarki. Da akwai yadda za a yi nima in ganta, da na yi. Kawai dai mutuwa ƙwaya ɗaya ce. A lokacin da mutum ya mutu, kawai fatan alkhairi ake masa. Saboda kawai ki ci gaba da yi wa Umma fatan alkhairi. Wannan shi ne kawai.
Na sha wahala a rayuwar nan yaya. Bayan na rasa ku, na haɗu da baba mai bara.
Muna cikin rayuwa a haka ni da ita, na haɗu da Salim. Salim shine komi nawa, shi yake ciyar da mu, hatta da suturar da nake sawa shi yake mun. Ya yi min komai yaya, kai taimake ni ka raba shi da mutanen da suke neman rayuwarsa.
Gaskiya ne. Ni aka ba kwangilar kashe shi. Kuma bayan an bani kwangilar kashe shi, na zo na ganki tare da shi. To ai ina ganin ko da ba kwangilar kashe shi aka bani ba, ko sau ɗaya ne na taɓa ganin ki tare da shi. To ya zama wajibin a yanzu in yi ƙoƙarin kare shi domin na san cewa idan ya samu matsala za ki iya shiga cikin wani rayuwa. Saboda haka ki damu, ba wani abun da zai same shi. Kawai ki ci gaba da kwantar da hankalinki a koda yaushe. Ba matsala, tashi ki shiga gida.
Assalamu alaikum. Ni ne Gibido. Ya gida, ya su mama?
Lafiya ƙalau.
Ya kwana biyu?
Lafiya.
Daman na zo na gaishe ku ne kuma da maganan komawa ki ɗakin.
Waye zai koma?
A ke mana.
Ha ba, Allah ya sauwaƙe. Na samu Allah ya rabo ni da gidanka sannan in koma.
Gidana ɗin zaki ci Allah rabo ki da gidana?
To me kake min a gidan naka? In ban da wahala da nake sha a gidan naka.
Noma kike yi a gidana kice kina shan wahala? Muna fa zaune ne fa.
Kana ci da ni? Ina ce daga gidanmu ake kawo min abinci.
Amma da can baya bana ci da ke. Wannan duk ba shi ba ne, na zo ne.
Sai dai kai shiga kai ta kwambo a gari kamar ka ajiye min tirela abinci.
To wannan kuma ai ba abun nan ba, ke kin manta lokacin haɗuwar mu da ke ba shigan kika gani ba? Kawai yanzu ne abun da nake so da ke, ki yi haƙuri mu je mu ɗan koma, kawai mu je mu ci gaba da zaman mu.
Ban ga zan iya ba.
Wai ya kike min wani kauɗi ne?
Ka ga yi abin da za ka yi, zan wuce gida dan ba ni da lokacin ka.
Ke ni fa babanki ne fa muka haɗu fa a masallaci fa yake ce min akan in zo fa. Ni fa na zo in taimaka miki ne fa. Yawwa, ɗan rage mishi wahala don zaman ki yanzu a gidan tuwo kike ci.
Taimaka min. To a gidan naka ba na ci?
Ha?
Ai da gidan naka da gidan namu duk ɗaya tunda duk shi yake ci da ni.
Amma dai in kika koma, a ba ɗaya ba ne gaskiya, gidana ya sha bamban.
Oke, ka gama zan wuce.
Ke ni fa na zo in taimaka miki ne fa. Ki koma don saboda tsoho a ɗan rage masa abinci.
Oke, ka zo ka taimaka min? To ka koma. Tunda taimaka min za ka yi, ba ma son taimakon naka sai a.
Ba ni kike gaya ma baki son taimako?
An gaya maka.
Wai me yake damun ki ne? Wai kin shiga ne? Salamu alaikum.
A ka san abin da yasa na kira ka?
A'a, sai ka faɗa.
Abin da yasa na kira ka. Ka san yanzu muna tare da kai. Ni da kai mun zama ɗaya. To saboda haka akwai abin da nake so ka kiyaye. Domin idan baka kiyaye wannan abin ba, ba za mu samu mu cimma burinmu ba. Kaga na farko dole sai ka rage zafin rai. Dole sai ka rage saurin fushi. In ya kasance kana zafin ran nan da saurin fushi, to ba za mu taɓa samun mu cimma burin da muke so mu ci ba. Baka iya cin girkin maƙocinka ba ne? Bahaushe ya kan ce ka mai da kanka wawa domin ka cimma wani abu da kake so ka cimmawa.
To ai ni abubuwan ne da yake damuna. Sai ka ga ƙananan yara wanda bai kai ba, kawai yana nema ya rinƙa raina ma mutum wayo. Kawai ni abubuwan ne da bana iya jurewa kenan.
Kaga, to ai baka san wani abu ba. Baka san Za a iya zuwa a yi maka wani abu wanda ranka zai ɓaci, ya kamata ka ɗau mataki, amma kana hangen idan ka ɗau wannan matakin to ka rusa target ɗinka na gaba. Sai ka bar wannan domin wancan na gaban ya fi muhimmanci.
Yanzu dai abubuwan da yake faruwa, maganar da ka faɗa na ji, ni zan tafi saboda ina da abin yi gaskiya. Na gode.
Ka dai ji abin da na faɗa maka.
Ba ka da yawa.
Hawa'u? Ke ce?
Ni ce mana, lafiya menene?
Aka ce min kin mutu.
Na mutu kuma? Kin taɓa ganin wanda ya mutu ya dawo?
To ina kika shiga ne kwana biyu?
Wallahi ina nan, abubuwa ne suka ɓoye ni.
Kin ga yadda kika yi kyau kika ƙara ƙiba? To me sirrin dan Allah?
Ƙiba kuma? A haka na yi ƙiba?
Sosai ma, gashi nan kuwa?
Wallahi kin san rayuwa. Mu shiga ciki mana.
Oh, ya haƙuri, Umma bata nan ne, sun ɗan yi tafiya sun je Zaria biki. Ni kuma yanzu ma haka ina sauri zan je poli ne an so mu Jamila admission ɗinta, ta samu admission a poli. To, ko za mu je ne?
Mu je?
To shikenan.
Na shiga uku. Me kuma ya kawo ka nan, domin kai ganin ka ba alkhairi ba ne?
Amma da yau na yi shiga mai kyau ko? Abin da ya kawo ni, na zo ne in shaida miki maganar da ta daɗe a baya, saboda na san har yanzu tana ranki. Maganar da ya faru a baya tsakanina da ke. Ke,
Da ni kake?
To da wa nake? Amma ai na san cewa a ƙofar gidan nan babu kowa idan ba ni ba. Sa'annan ni kuma ba aljani ba ne, bil'adama ne. Da kika zo kika ganni, kin juya hagunki da eya damanki ko ba ki ga kowa ba. Tun daga nan ya kamata ki gane cewa ni ne na kira ki, ko ba haka ba ne? Amma saboda irin taurin kai irin naku na mata, kawai sai kika juya in za ki shiga gida ko? To yayi kyau.
Ai mutane masu shiga ta kamala da daraja su suke zuwa wajena nike fitowa, ba irin ku ba.
Gaskiya ne. Bahaushe ya ce rashin sani ya fi dare duhu. Na tabbatar da haka yau. Da a ce kin san waye ni, to da baki furta irin wannan kalaman ba.
In san wane ne kai? To wane ne kai?
Sunana Ali Baba.
Na shiga uku. Dan Allah, dan Annabi ka yi haƙuri, wallahi ban san kai ba ne.
Ba zance nake nema ba. Na san rashin sani ne. Babu wani mahalukin da na taɓa gaya ma sunana ba tare da na ɗauransa ba. To amma ke mace ce. Abu biyu ne ya kawo ni ƙofar gidanku. Wannan shine rayuwata ta biyu kenan da na taɓa zuwa ƙofar gidansu wata ƴa mace. Ba taɗi nake zuwa ba. Idan kin ba abin da zan faɗa miki, komai zai wuce. Idan kuma baki bi ba, to da ke da wanda kike tunanin cewa shi ne rayuwarki, shi ne farin cikinki, shi ne jin daɗinki. Na rantse da mai dama da hagu, zan je in same shi, sai na kai shi inda za a je a baiwa ƙasa ajiyarsa.
Na shiga uku.
Magana ta ƙwaya ɗaya ce kawai. Akwai wani Alaji da yake bala'in sanki kuma ke ba kya son sa. To ya zo ya min iya ne, sa'an nan kuma ni ma na amshe su da gaggawa akan cewa zan cika masa burinsa. Dole ne wannan magana kawai an riga an wuce shafinta. Eh, dole ne ki amince da bayanin da wannan mutumin ya zo miki da shi. Sa'an nan ki rabu da wannan ɗan iskan in kina so ki zauna lafiya, kuma rabuwa ta har abada. Kan ƙara ganin ki tare da shi idan har kina son zaman lafiyarki da kuma na iyayenki. Da fatan kuma kin gane.
Yanzu ya kake so in yi?
Ina gaya miki, idan kina neman zaman lafiyar iyayenki to ki amince da magana ta kawai.
Ya zan yi?
To ni na san yadda za a yi. Zo mana.
Ali Baba.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka tare da yi mana albishir da cewa nesa fa ta zo kusa akan kyakkyawar cibiyar nan wadda kuka daɗe kuna jin labarinta, ta wannan ɗan baiwa wanda Allah ya ba mu, wanda ba kowa yake da wannan baiwan ba sai wanda Allah ya ciyar, kuma mai tausayi mai taimakon al'umma, wato Dr. Anas Musa Babba ɗan Babba. Kamar yadda aka ce babban gora sai mawankin ƙarfe ne, ko haka ne? To Dr. Anas Musa Babba ɗan Babba Traditional Hospital, kuma gashi da Islamic medicine masu kyau, wanda yake nan yake zaune a Hayin Rigasa, layin Sinma, behind Katuru by M Anas Road, inda muka yi tattaki domin hira da shi, ko in ce zantawa da shi dangane da yadda yake taimako kuma magungunan shi masu inganci, don ni ganau ce ba jiyau ba, kuma na shaida hakan. Shi yasa ma muka nema zama da shi domin mu ji ta bakinsa. Amma an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗin ji. Don haka assalamu alaikum Malam Anas, gare ka.
Lafiyanka jarinka, domin da ita kake iya aiwatar da komai, ibadarka da kuma kazarniyanka. Yana da kyau dukkanin mutumin da yake da wata matsala da take damunsa a jiki ya ƙoƙari ya nemi masani akan abin da zai iya ba shi cikakken bayani don ya samu ingantaccen ƙwarin gwiwa da kariyar lafiyar jikin shi. Babban ƙalubale a gare mu zama da lalura a jikinmu da ɗaukan girman kai mu sa ma kanmu mu ƙi tambaya yana ansa mana fitintunu a cikin rayuwarmu. Ba komai ke kawo hawan jini a cikin jikin ɗan adam ba riƙo da sa abu a cikin rai da tirsasa ma jiki gudanar da abun da bai cancanta ba. Kiyayewa ka cire damuwa a ranka yakan taimake ka ta hanyar kawar da kowane irin lalura da ke damunka a cikin jikinka. Wannan cibiyar muna da yunƙuri musamman ɓangaren ciwon siga, ƙoda, matsala na hanta, muna ba da gudunmawa sosai. Musamman matsala na daji wanda yake mai cin ƙashi ne ko kuma mai narkar da nama. Gaskiya muna ƙoƙari kuma alhamdulillahi in kun shiga ciki za ku ga majinyata wanda Allah ya jarabta da hakan kuma an samu waraka cikin yardar Ubangiji. Ba ni ke yi ba, Allah ke yi, domin shi ya ba mu iko kuma ya ba mu damar yi. Ba kuma ya ba mu don mun fi ku ba ne, a'a, Ubangiji yakan saukar ma da kowane ɗan adam mu'ujizar da za ta iya amfana ma ɗan uwan shi ɗan adam a tare da shi na mu'amalat. Muna ƙoƙari wajen samar muku da hanyoyi da za ku samu kariya ta abincinku, ku kasance wajen kiyaye shi wajen tsafta. Na biyu, ku kasance wajen kwanciyarku ku inganta shi. Nakan janyo hankali akan iyayenmu mata su zamanto masu kula da kawunansu ta hanyoyin cima, tsaftace jiki, kulawa da wajen kwanciya, kiyayewa da abin sha, kawar da abun da yake mai datti, yawaita mu'amala da shi cikin al'umma yakan kawo damuwa. Wannan ward 3 ne, ɓangaren da muke ajiye yara ƙanana da sauransu. Ɓangaren mutane da suke da matsala na taɓuwan kai da kuma abin da ya kawo damuwa sosai a jiki, mukan cire su ba mu ajiye su, yakan sa shi a bayan wannan ward ɗin saboda duk mutumin da yake da damuwa yana buƙatar natsuwa.
Dukkan mutumin da yake cikin wani condition na abun nan, so ba za mu so mu haɗa shi da wanda yake cikin matsala na ƙwaƙwalwa ba, saboda samar da natsuwa da kuma guje ma wani abu da zai iya zama damuwa. So wannan kenan. Idan ka lura ward ɗin can za ka ga ward ne na maza, the second ward za ka ga na mata ne, third ward shine muke amfani da shi ɓangaren yara ƙanana da kuma ɓangaren maza ko mata. Mun fitar da magunguna kashi daban-daban, musamman ɓangaren matsalan zuciya. Wannan magungunan suna ƙoƙari wajen samar ma mutane gudunmawa a kai abin da ya danganci zuciya da sauran wasu matsaloli da ke iya shafan harabar zuciya, ulcer da sauran makamantansu. Akwai wanda muka fitar da su ɓangaren ɗabi'u mata, musamman al'ada da matsalar mara, mahaifa da sauran makamantansu. Wannan magani ne wanda ya danganci matsala na iska, saiful jinni da sauran wasu makamanta da muka fitar don mu samar ma mutane gudunmuwa a cikin jikinsu. Ku lura akwai mayamaye da muka fitar da su don samar da ingancin ƙwarin ƙashi da sauransu, musamman matsala na sanyi ko kuma ƙuraje da sauran wasu lalura da sukan damu fata ko kuma sassan jiki na jikin ɗan adam. Akwai magunguna dai bakin gwargwado wanda wannan cibiya ta yi yunƙurin fitarwa don taimakon al'umma gaba ɗaya.
Wanda yake zaune a Hayar Rigasa, layin Silma, behind Katuru by M Anas Road, za ku iya samun shi a wannan layin ga mai buƙata. Kuma kun san an ce kafin Allah ya saukar da cuta ya saukar da magungunanta. To don haka ina mai tabbatar muku da cewa lallai lallai dukkanin cutar da kuka je da ita, darajar Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akwai maganinta a asibitin Dr. Anas Musa Babba ɗan Babba, wanda Allah ya ba mu wa baiwa ta magunguna da to ba zan yi ƙasa a gwiwa ba wajen ba ku lambobin wayan da za ku iya samun sa kai tsaye domin samun naku kamar yadda mu ma muka samu kuma muka yi dace cikin hukuncin Ubangiji. Lambobin wayan da za ku iya samun shi kamar haka su ne 080, ko in ce muku 08169022415, ko kuma ku neme shi ta namban waya kamar haka 08077743211. Ba iyakacin su kenan ba. 08096391105. Ga wata 0905031200878. Wannan shine lambobin da za ku iya samun Malam Babba ɗan Babba, ko in faɗi sunan shi gaba ɗaya, Malam Anas Musa Babba ɗan Babba, likita bokan Turai.
Ni ne namiji na mazaje, kowa ya shigo da garaje, ya shigo tarkona ne masa aiki ni ko inda doje. Yara ke yin nanan je, dandali a bar wasu gaje, maki ko ina yake zanje, ɗaukar fansa ba guje-guje. To wai waye zan yi zance, ya buɗo baki ya ce, zance na ce ku ce, ai ko kiyama can ne zai je.
Ali Baba jarumi, Ali Baba na mazaje, Ali Baba yau ka zarce dukkan wani ƙwaro. Ali Baba jarumi, Ali Baba na mazaje, Ali Baba yau ka zarce dukkan wani ƙwaro.
Ku fito magani mu buga magani, na san ba za ku iya ba. Kainuwa dan dashe daga Allah take, ba dashe ne na mutum ba. Sara da sassaka an sassara bai tauye ga miji ba. Mu zuba magani a buga magani, ni dai ba zan tsere ba. Ciki da jini na iya sannan kuma ai na saba. Na namiji dan yar mace ba zai nuna yatsa ba. Kowa ya san shiru shiru ba tsoro ne ba. To ku ja ni ma zan ja a ciki mu gani waye zai karɓa.